Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Firmino zai tafi Juventus. Ronaldo na ƙoƙarin tserewa daga Manchester United. Za ku ji wato cinikin hada-hadar 'yan ƙwallo a yau ranar Alhamis. Sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kafin mu karanta muku cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta muka dakata, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma danna alamar like akan wannan bidiyo namu, saboda shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku sababbin videos da zaran mun samu. A kuma share, sannan a yi like. Mun gode, ga cikakken rahotannin. Firmino zai tafi Juventus. Ronaldo na ƙoƙarin tserewa daga Manchester United. Bayanai na cewa ɗan wasan gaba na Liverpool kuma ɗan asalin ƙasar Brazil, wato Roberto Firmino, na gab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke wasa a ƙasar Italiya. Idan hakan ta faru, da alama ke nuna Juventus za ta dakatar da ƙoƙarinta na ɗauko ɗan wasan gaba na Chelsea, wato Timo Werner mai shekara 26, da kuma ɗan wasan Manchester United Anthony Martial. Manchester United a yanzu tana da zaɓin ɗauko ɗan wasan baya na Sipaniya Alex Grimaldo mai shekara 26, wanda Benfica ta yanka masa farashin Euro miliyan 20. Bournemouth kuwa ta cimma yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Ingila mai taka leda a Middlesbrough, wato Marcus Tavernier, kan kuɗi fam miliyan 15. Nottingham Forest na nuna sha'awar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Real Betis, wato William Carvalho. Barcelona na gab da shan gaban Chelsea wajen sayen ɗan wasan baya Jules Kounde mai shekara 23 bayan cimma yarjejeniya da Sevilla kan farashin Euro miliyan 50. Batun tafiyar Nuno Tavares a matsayin aro daga Arsenal zuwa Atalanta na rawa, bayan da Atalanta ɗin ta ƙi amincewa da buƙatun Gunners na miƙa shi kai tsaye tare da zaɓin sayen ɗan wasa ɗan asalin Portugal mai shekara 22. Har yanzu Manchester United na sa ran za ta iya ɗauko ɗan wasan tsakiya na Barcelona ɗan asalin ƙasar Netherlands, wato Frenkie de Jong. De Jong dai ya shaidawa abokan wasansa na Barcelona cewar ba shi da niyyar barin Nou Camp a wannan kakar, duk da nacin da United ke nunawa na ɗauko sa. Cristiano Ronaldo ya shaidawa Manchester United cewa yana buƙatar a sakar masa mara ya nemi wata ƙungiyar da zai buga wasan zakarun Turai. Sai dai Manchester United ta nanata cewa ba ta son sayar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal mai shekara 37. Paris Saint-Germain kuwa ta yi fargar jaji wurin taya ɗan wasan gaba na Italiya, wato Gianluca Scamacca mai shekaru 23, jim kaɗan kafin kammala yarjejeniyar komawarsa West Ham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo. Ɗan wasan gaba na Uruguay, wato Luis Suarez mai shekara 35, ya sanya hannu kan kwantiragin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nacional. Tawagar mata ta Ingila za ta saka kaya farare a wasan ƙarshe da Jamus. Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Jamus mai riƙe da kofin nahiyar Turai takwas za ta buga wasan ƙarshe da Ingila ranar Lahadi a Wembley a gasar cin kofin nahiyar Turai na Euro wato ta shekara 2022, bayan da ta doke Faransa a dab da ƙarshe a Milton Keynes ranar Laraba. Ingila, wadda wato ke fatan lashe kofin a karon farko, ta casa Sweden ci 4-0 a filin wasa na Sheffield United a Bramall Lane ranar Talata.
Luis Suarez ya kammala komawa tsohuwar ƙungiyarsa Nacional. Tsohon ɗan ƙwallon Liverpool da Barcelona Luis Suarez ya kammala komawa ƙungiyarsa ta Nacional wadda ya fara tun yana da ƙuruciya a Uruguay. Mai shekara 35 bai da yarjejeniyar kowa yanzu tun bayan da kwantiraginsa ya ƙare a Atletico Madrid a ƙarshen kakar da aka kammala. Ana sa ran Luis Suarez zai koma Nacional aƙalla lokacin da za a fara gasar cin kofin duniya a cikin watan Nuwamba. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Sai dai ina yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.